Wannan sabon bidiyo na Jaruma Empire ya kawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Duk da cewar Murja Ibrahim Kunya wasu suna mata wani kallo-kallo, amma dai Murja ta faɗi gaskiya akan wannan rikita-rikita na sabon faifan bidiyon Jaruma Empire da ya fito. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu sako muku wannan sabon bidiyo. Amma kafin mu sako muku wannan sabon bidiyo, sai mun kawo muku abubuwan da Murja ta faɗa akan Jaruma Empire. Ai kallo lafiya.
Assalamu alaikum jama'a, zan yi magana akan wannan baiwar Allah mai suna Jaruma Empire, wacce a yanzu haka tana gidan Abuja tana ciwon hauka, an kai ta asibitin mahaukata an kwantar da ita. To na farko abin da zan fara cewa akan wannan baiwar Allah mai suna Jaruma, dama an ce naka sai naka, naka kawai sai naka a Hausance. Maganar da zan yi a nan, na farko, tun da Jaruma Empire ta fara samun matsala da mijin Regina Daniel, wanda har ta je prison akan wannan abin maganin nata, ta fara samun matsala a cikin rayuwarta a dangane da su a ɓangaren su. So abin sai yake nema ya bani ciwo, duba da yanayi irin kaman a ce ba namu ba ne ko wani abu, amma gashi nan kawai suna bibiyar rayuwarta ko wani abu. Sai kuma na yi tunani akan wani abin, sai abin ya zo kawai ya sa na ji free mind a cikin zuciyata. Na farko, Jaruma Empire ita ce ta nuna ba mata da alaka da mu, bata san mu ba, bata san mu su waye Hausa ba. Wanda kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, duk iskancin dan iska da yake a arewa, wallahi baka kai ni shakuwa da wa'annan mutanen ba, baka kai ni rayuwa da su ba, domin ni nan da kake gani na girma na da na kusa in ce rabin shi a Lagos ne.
Idan mai sauraro yana tare da mu, yana jin dai yanda Murja Ibrahim Kunya take zazzaga bayanai akan Jaruma Empire. Bayan ta kammala bayanai, za mu sako muku sabon bidiyon Jaruma Empire.
Amma Jaruma sam bata nuna wannan a zuciyarta ba, da ta samu dama a gurinsu a tattare da su sai ta nuna mu duk 'yan iska ne, ta nuna mu duk ƙananan 'yan iska ne. Wannan abin shine pin ɗina, shi yake mun ciwo a cikin zuciya. Akwai wannan mawaƙin da nake yaƙi da shi ko wani abu, idan kun san kalar zuban mana da mutuncin da ya yi a nan guraren, wa iyazu billahi, kare ba ya ci ba. Ya kamata in ya shigo arewa mu haushi da jifa wallahi. Ya zuban mana da mutunci wanda ni na sani, kamar yadda na faɗi a baya, duk wani masaniya da duk wanda yake tunanin yana da alfarma a cikin nan haka, wallahi na sha gaban shi, sai dai in ban ga dama ba. Amma kuma nawa nawa ne, nawa nake so. Dan an tara da kyara da zagi da cin mutunci da za a yi mun ba komai. Is life, zai wuce ga baki ɗayan mu, da masu zagin nawa da wanda suke yin kaza da wanda suke yin kaza, duka mutuwa zami. To menene zan tayarwa da kaina hankali? Idan ka zalunci Allah yana gani, idan ka zalunce ni. Akwai wani ibtila'i da na shiga a arewacin Najeriya nan, mutane na da suke a can sun kira ni, me kike yi yayi yanzu a nan, me kike a nan, me kike nema, me kike ɗauka, me kaza, me kaza, me kaza? In ce zan zo, zan zo, zan zo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har gida wallahi tallahi a Lagos komai da komai an haɗa min a lokacin da bala'i ya same ni. Na ce zan zo, zan zo, har yanzu a wannan turba take ta zan zo, zan zo. To amma menene yau abin da nake so kowane mutum musulmi da zai gane cewa a rayuwar duniya, ku duba ma'aikin Allah kafin a karɓi addinin musulunci wace wahala ce bai sha ba. Ya ce ba zai tsaya ya ci gaba da wannan abin ba ko wani kaza. Wace ce Murja? An yi wanda suka fi ni sun shiga bala'i a arewa, still sun zauna a arewansu, akwai su da yawa. Abinda za mu ci gaba da yi a arewacin Najeriya, ba wai idan mutanenmu suna hantarar ka ko don wani abu ka ce za ka gudu ka ƙyale su, ko kuma ka fita daga harkar su, ko kuma ka nuna baka san su ba, ko kuma ka nuna a wani guri ka fifita wasu a kansu, ko kuma ka nuna su gidadawa ne ko dabbobi ne ko ba su san me suke yi ba. No, ba haka ake yin rayuwa ba. Idan da haka ne, da iyayenmu da suka haife mu da yawa wallahi tallahi da tuni sun yadda mu a bola, amma suka yi haƙurin renon mu. Mun san muna da tabbacin cewar iyayenmu maza sun ba su abinci a lokacin da suke shayar da mu a matsayinsu na iyayen mata. Ba mu da tabbacin cewa iyayenmu sun ba su abinci, amma ka suka yi haƙuri suka ci gaba da rayuwa, suka rene mu an muka girma muka san kanmu. Don haka hannunka baya riɓewa ka ce za ka yanke ka yadda da shi ka tafi wani gurin. Naka naka ne. Duk yanda ka kai ga tsanan naka, idan ka ga ana kyarar shi sai ka ji babu daɗi. Tabbas ni akwai abin da na sani game da wannan cases ɗin na Jaruma Empire wanda ban san cewar Dubban mutanen da suke arewacin Najeriya ko wani abu sun san wannan kes ɗin ba. Allah buwa yi gagara misali kamar wancan mawaƙin yanda ya je janyo mana wannan tambaɗancin da cin mutunci da kyarar wulakanci da korar wulakanci, amma gaskiya ni nai Allah ya isa.
Bayan mun sako muku bidiyon Jaruma Empire, za mu sako muku bidiyon mawaƙin da Murja take cewa ta jawa Allah ya isa. Amma kafin nan ku ci gaba da sauraron bayanan da Murja take suburbuɗo.
Kuma na san sai Allah ya saka mini. Don haka babu inda na je, na zauna a arewa, nake kuma rayuwa ta a arewa, nake roƙon Allah Ubangiji ya sa mutanenmu su ɗauke hankalinsu daga kan zagin 'ya'yan jama'a akan wani abu tun da ba rayuwarsu ba ce ba. Nake kuma roƙon Allah ya kawo mana ɗauki a rayuwar da muke yi arewa. Allah kuma ya canza mana zuciyoyinmu na ƙyamatar juna da rashin sanin 'yancin kanmu. Allah kuma ya shiga cikin al'amarinmu. Tun da shi muke gayawa, ni tun da nake a rayuwa ba wanda na fito na taɓa yi wa bayanin cewa na je an yi zaman ƴan ɗaki da ni a cikin garin Legas, babu ruwana. Sabida kawai ni wa'annan na sani tun da aka kai ni aka yi na ɗan shekaru, wasu shekaru ne na zauna a gurin kuma na gudu na fece na yi tafiya ta yanzu wasa lawa kitabi. Don haka jaruma, duk abin da ya same ki, ke kika jawa kanki. I'm sorry to say, ke kika jawa kanki wannan abin. Ko menene, ki gode wa Allah, iya sharrin hauka ma aka bi ki da shi aka je aka ɗaure ki a gidan mahaukata.